Malaman hikima suka ce kada ka zama kana nutsuwa da soyayyar mutane gare ka, wato ko aboki ko ɗan uwa ko ma wane ne mutum, in dai ba mahaifiyarka ko mahaifinka ba. A duk wanda ya ce maka yana son ka, malamai suka ce to kada ka ruɗu da cewa da yayi yana son ka, face har sai ka ga matsayinsa a kan rayuwarka lokacin da ka shiga buƙata ko ka shiga damuwa ko ka shiga kunci. To a wannan lokaci yanda ya zo ya tsaya a cikin rayuwarka lokacin da ka shiga damuwa, ya zo yake baka kariya ko yake dafa maka ko yake maka tallafi, malamai suka ce to a nan ne za ka gaskata da soyayyarsa ko kuma rashin soyayyarsa. Domin akwai mutanen da da yawa a baki ko a fuska suke nuna suna tare da kai, suna son ka, ai suna ka ne ko makamancin haka, amma lokacin da ka shiga damuwa ko ka shiga wahala, to a wannan lokaci kuma sai ka ga abin mamaki. Idan wata matsala ka faɗa, za su ja baya su rabi da kai. In kuma wani buƙata ka faɗa ta rayuwa, maimakon su zo su haɗa hannu su taimake ka abin ya yiwu ko su dafa maka, to a wannan lokaci sai ka ga sun yi watsi, sun koma gefe, sun rabu da kai. Hasali ma ƙila wasu kaga suna maka dariya ko suna kai labarin ka inda labarin bai kai ba, suna dariya, suna nuna ku ga dai halin da wane ya faɗa, suna kaman jin daɗi na wannan yanayin da ka faɗa. Malaman hikima suka ce ka zama kana fahimtar rayuwa da mutane, kada ka aminta da soyayyar da mutane suke maka ko suke nuna maka a zahiri, face har sai lokacin da ka shiga wani yanayi, har sai lokacin da ka shiga wani yanayi. Idan ka shiga wani yanayi ka ga yanayin gudunmawar da suka baka, to a wannan lokaci sai ka aminta da soyayyarsu ko kuma ka yanke hukunci na rashin soyayyarsu gare ka. Wannan shine, wallahu a'lam.